Muhammadun Rasulullah tibe Muhammadun Rasulullah. Muhammadun Rasulullah tibe Muhammadun Rasulullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, kamar yadda 'yan uwa suka nema cewa suna da buƙata a ba su tarihin Imam Khamenei hafizahullah, sannan a yi masu bayani akan suwaye Shirazawa. Shi wannan bayani ɗin ba raddi ba ne, a'a, kamar amsa tambaya ce da wasu suka yi akan cewa suna son a yi masu bayani akan suwaye Shirazawa. Wato wasu ne suka yi tambaya akan cewa a masu bayani shin suwaye Shirazawa. Ina ga kamar tambayar ta maimaitu kamar sau uku nake tunani. Sai mutum na huɗu shine wanda ya ce yana son a bashi tarihin rikici, wato matsalar Shirazawa, matsala tsakanin Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi da Shirazawa. Sannan yana son a bashi kuma sira ɗin Imam Khamenei hafizahullah. To kafin wannan zan yi amfani da wannan dama in isar da ta'aziyya ta zuwa ga Imamu Zaman ajalallahu ta'ala farjahu sharif da kuma waliyul amrul muslimin Imam Ali bin al-Hussein al-Khamenei da mazillo, da kuma jagora na harkar musulunci As-Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah, akan shahadar waɗannan 'yan uwa wanda suka yi shahada a Abuja. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai. Allah ta'ala ya gafarta musu kurakuransu, musamman Malam Muhammad Kabir wanda muna tare da shi sama da shekara 20. Duk wani ɗan uwa wanda yake a Abuja ya san cewa Malam Kabir ya ba da gudunmuwa daidai gwargwado a cikin Abuja da wajenta, tun daga gudunmuwa ta kuɗinsa da ta aikinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukansu don albarkan manzo da iyalan gidansa. Wannan kenan. Abu na biyu da nake son na kawo a muƙaddima shine, akwai wani malami da ake ce masa Ayman Al-Misri. Shi wannan Ayman Al-Misri malami ne na falsafa, kuma har yana da nazariya. Yana da makarantar falsafa, makaranta ta aƙaliyat a nan cikin Iran. To akwai wata maganarsa da yake cewa aƙalul insan, aƙalul shi'i ya yi taɗawur ya koma aƙalul burhani. Wato wannan kamar yana magana ne da ɗalibai cewa idan za su yi magana ya zama maganarsu tana zama a kan mizani na burhani, wato ta zama mandiki maganarsu. Saboda a lokacin da kake magana da mutane su ma suna yin tunani kamar yadda kai ma kake tunani. Wani ma yana tunani fiye da yadda kai kake yin tunani. Saboda haka malaman Shi'a sun tara 'yan Shi'a su ne masu bayani, amma saboda ci gaba na zamani da ci gaba na wasa'il na abubuwa daban-daban, aƙalu shi'i ya yi tahawul daga wancan mustawa ɗin da yake a kanta, wacce marhala ɗin, ya koma aƙalul burhani. Bal ma wani ya ƙara cewa ma ba aƙalu shi'i ba, wato aƙalul insani, aƙalul bashari shine ya koma aƙalul burhani. Yanzu idan kana magana da mutane, ɗan salafiya yana neman dalili ne, ɗan Shi'a yana neman dalili ne, ɗan Tijjaniya yana neman dalili ne, Masihi yana neman dalili ne. Kuma idan ka ba da wannan dalili ɗin, idan ya karɓe shi, to ba zai Musa ba. Mafiya yawan waɗanda wannan ɗin yake musu aiki sai dai ya yi shiru.
Saboda haka malaman da suke magana da mutane ya kamata su san cewa aƙal ɗin mutane ya koma aƙalul burhani. Saboda haka su san maganganun da za su ringa gaya musu, musamman akan addini. Ba kowane kwashe-kwashe ne za su kwaso su gaya wa mutane ba, matuƙar ba su da i'timadi mai ƙarfi akan wannan abu. Wannan kenan. Abu na biyu wanda nake son in yi mulahaza zuwa gare shi shine, shi wannan maganar da nake yi duk da tambaya ce aka yi nake ba da amsa, amma muna magana ne da 'yan uwa na harkar musulunci. Wato su fahimci abin da ni nake son in faɗa, 'yan uwa na harkar musulunci. Wani wanda ba ɗan harkar musulunci ba zai iya saurara, zai iya amfana in ya ji akwai abin amfana a ciki. Amma dai saƙon gabaki ɗayansa zuwa ne ga 'yan uwa na harkar musulunci, wato waɗanda ni ɗaya ne daga cikinsu. Wato abin da nake nufi shine 'yan uwa almajiran Said Ibrahim Zakzaky hafizahullah. Kowane ɗan uwa wanda yake wannan harakar ba sai an masa dogon bayani ba akan cewa muna kan wani manhaji ne wanda muke tafiya a kansa. Alama Sayyid Kamal Al-Haidari yana cewa abin da ya fi komai muhimmanci shine mutum ya tafi akan manhaji. Manhaji da Hausa kamar mu ce hanya. Misali, kamar yanzu mu ɗauki mota daga Abuja za mu tafi Kano. Hanyar mu ta zuwa Kano shine wannan hanyar da muka ɗauka muna tafiya. Idan muka ga wani zai tafi Lakwaja, ba mu tare da shi. Idan muka ga wani zai tafi Lagos, ba mu tare da shi. A'a, mu yanzu manhajinmu shine daga nan Abuja mu tafi Kano. Wannan shine a matsayin manhaji. Na'am, akwai ittijahi. Ittijahi ya saɓa da manhaji. Ittijahi shine yanzu za mu tafi Kano, amma ni zan tafi a keke, wannan yana ga cewa a mashin za a tafi, wannan yana ga cewa a mota za a tafi. Wannan ittijahi ne. Kamar ɗan abubuwan da suke faruwa na saɓani tsakanin 'yan uwa a harakance ko akan abin da ya shafi ɗaukar mataki akan kama su Malam Hafizahullah, wannan ba rikici ne na manhaji ba, rikici ne na ittijahi. Wannan bai da matsala, a ko ina ana samun shi. Ni ina ga kaza ne za a yi, kai kana ga kaza ne za a yi. Wannan ba zai rushe manhajin ba. Ko da kuwa wani daga cikinmu yana ya zafafa ya ce wane ya fita daga wannan manhaji ɗin. Matuƙar shi wannan wanen bai fito ya furta ya ce ya fita ba, to yana nan a cikin manhaji ɗin. Dangane da wannan kenan. To, abin da yasa nake magana akan wannan manhaji ɗin, mu muna da manhaji. Almuhimmu muna da manhaji. Malam Hafizahullah yana da manhaji, ya faɗa ya nanata manhajin Imamu Khomeini ƙuddisa sirruhu shine manhajinsa. Manhajin Imamu Khamenei shine manhajinsa, ma'ana manhajin wilayatul faqih. Har ma ya yi jawabi mai tsawo akan wilayatul faqih. Wannan shine manhajinsa. Wato manhajinmu shine manhajin samar da hukuma ta Allah subhanahu wa ta'ala a doron ƙasa. Ita wannan hukuma ta Allah subhanahu wa ta'ala ta zama ita ce take iko da sojojin ƙasa, ita ce take iko da siyasar ƙasa, ita ce take iko da kafafen watsa labarai na ƙasa, ita ce take iko da tattalin arzikin ƙasa. Yawwa, wannan shine manhajin da Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi yake tafiya a kansa, kuma shine manhajin da su Sayyid Hafizahullah suke tafiya a kansa. Dalilin da yasa na kawo wannan, shi wannan matsala Shirazi da Imam Khomeini matsala ce manhajiya, wato matsala ce manhajiya. Idan aka ce Shirazi, Shiraziya wato suna ne wanda aka ɗauko shi daga garin Shiraz. Shiraz wani gari ne daga cikin Iran, wato wani gari ne, wato nisba ce zuwa ga Shiraz. Shiraz wani gari, sai a ce da mutum Shirazi. Wannan gari na Shiraz ya yi suna sosai a duniya, tun daga ɓangaren malaman Ahlus Sunna wal Jama'a akwai irin su Abu Ishaq Shirazi, faƙihi ne a mazhabar Shafi'iyya, an riga an san shi sosai.
Yawwa, akwai irin su Najamuddin Shirazi, babban likita ne a duniyar likitanci, an san shi sosai. Akwai irin su Qutubuddin Shirazi, babban failasuf ne kuma sha'ir ne, an san shi sosai. Akwai manya-manyan mutane irin su Sadarul Muta'allihi Shirazi, wato Sadruddin Malla Sadara, shi ma an riga an san shi, sanannen mutum ne a duniya wanda ya taka rawa a cikin al'amura masu yawan gaske a duniya, musamman a duniyar falsafa da irfani da duniyar jagoranci na aƙida ta Shi'a. Ya yi abubuwa masu yawan gaske wanda wannan dalilin wannan ya sa shi wannan garin na Shiraz ɗin ya yi suna sosan gasken gaske. Sadruddin Shirazi yana daga cikin mutane waɗanda suka jawo ma garin Shirazi suna a duniya. Na'am. Idan mutum ya karanta wani abu dangane da abin da ya shafi falsafa, zai sami falsafa tana da wasu madaris. Daga cikin madaris ɗinta akwai almadarasatul masha'iyya, akwai almadarasatul ishraqiyya, akwai alhikimatul muta'aliya. Almadarasatul masha'iyya tana tarkizi ne zuwa ga tabbatar da haƙa'iq ta hanyar istidlali burhani, wato istidlali mandiki, aƙali, burhani. Wannan shine abin da madrasatul masha'iyya ta fi mai da hankali a kansa. Wanda suke jagororin wannan madrasa ɗin akwai irin su Aflatun, akwai irin su Aristoteles, akwai irin su Sheikhul Ra'is, wato Ali bin Sina, ire-irensu su ne jagororin wannan madrasa ɗin. Akwai madrasa ta biyu, shine almadrasatul ishraqiyya. Wannan almadrasatul ishraqiyya abinda take mai da hankali a kansa shine ishraq, wato shi wannan uslubi ɗin na istidlali burhani, uslubi burhani baya isarwa zuwa ga kaiwa ga haƙa'iq. An samu saɓani mai girman gaske a tsakanin almadrasatul masha'iyya da madrasatul ishraqiyya, har ta kai mutane irin su Fakhrur Razi suka yi ishkaloli akan almadrasatul masha'iyya, wanda sai da aka yi sama da ƙarni guda ɗaya ba a iya samun wani malami wanda ya iya warware wannan ba. Sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan bawan Allah ɗin, wato Sadruddin Muta'allihi, Sadarul Muta'allihi na Shirazi. Shi wannan Sadruddin Shirazi da ya zo sai ya haɗa madaris ɗin guda biyu. Bayan ya riga ya karanta waɗannan, wato sai da ya kai mustawa ta ilimi, sannan sai ya shiga halwa. A wani ƙaulin an ce ya shekara 15 a cikin halwa. A shekara 15 a cikin halwa sannan ya iya kaiwa ta hanyar kashfuwar shuhud, ta ɗauko falsafa a haɗa ta da ayoyin Alƙur'ani da hadisai a fitar da nata'ij. Yawwa, a matsayin falsafa kayan aiki ne na ayoyin Alƙur'ani da hadisai. Ya iya warware abubuwan da Fakhrur Razi ya kunna a cikin abin da ya shafi tafiya ta falasifa. Ya warware su, ya fitar da madarasa, shi ma ya sa mata Alhikimatul Muta'aliya. Wannan Alhikimatul Muta'aliya, fitar wannan madarasa ɗin Alhikimatul Muta'aliya ta taimaka wajen yaɗuwar sunan garin Shirazi. Saboda shi Sadruddin Shirazi duk lokacin da za a ambace shi ana nisabta shi zuwa ga wannan gari ɗin a Shiraz. Saboda haka wannan ya sa sunan gari ɗin ya yaɗu ta hanyar littafinsa da ya rubuta, Kitabul Hikimatul Muta'aliya fil Asfarul Aqaliyatul Arba'a. Ka gani, wannan littafi ɗin da ya rubuta sai ya zamanto cewa ya yaɗu a ƙasashen duniya, musamman a tsakanin ma'abuta ilimi. Saboda haka wannan sai ya saka garin Shirazi ya ƙara samun yaɗuwa a ƙasashen duniya daban-daban. Bayan wannan, Idan aka ce Shirazi, abinda aka tambaya akai, kamar su waɗanda suka yi tambaya suna son a musu bayani akan Shiraziya, ba waɗannan suke magana akai ba, ina fahimta. Abinda suke magana akai, wato Ali Mujaddidi Shirazi, 'yan gidan Mujaddadi Shirazi, suna kiransu da Usratu Alul Husaini Shirazi, wato a'ila ɗin wannan gida ɗin na Ali Husaini Shirazi. Duk da cewa mafiya yawansu ba a Shiraz ɗin aka haife su ba, mafiya yawansu an haife su ko a Karbala ko a Najaf. Wasu ma daga cikinsu ana cewa ba su ma taɓa zuwa Shiraz ɗin ba, amma ta hanyar wannan kakansu ake kiransu da wannan Shiraz ɗin. Wannan usura ɗin wadda ita ce za mu yi magana a kanta insha Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin wannan usura ɗin akwai manya-manyan bayin Allah. Mu idan mu ba zai rufe ba mu ƙi faɗar haƙa'iq. Akwai manya-manyan bayin Allah a cikinsu, wato irin su As-Sayyid Hassan Shirazi, su As-Sayyid Abdulhadi Shirazi, da As-Sayyid Mahdi Shirazi. Shi wannan As-Sayyid Mahdi Shirazi shi ne baban As-Sayyid Muhammad Al-Husaini Ash-Shirazi, sannan shi ne baban As-Sayyid Sadiq Al-Husaini Shirazi. Shi As-Sayyid Muhammad Al-Husaini Ash-Shirazi yaya ne ga As-Sayyid Sadiq Al-Husaini Ash-Shirazi. Na'am, su wannan wanda muka lissafo, Al-Hasan Shirazi, As-Sayyid Abdulhadi Shirazi, As-Sayyid Mahdi Shirazi, waɗannan dukkaninsu bayin Allah ne kuma malamai ne. Mutane da dama sun yi itirafi da malumtarsu, kuma an yi itirafi da walittarsu. Muna neman albarkacinsu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu albarkacinsu don albarkan manzo da iyalan gidansa. Amma ina ne nukuda ɗin magana ɗinmu take? Nukuda ɗin magana ɗinmu tana akan ɗan Mahadi Shirazi, wato As-Sayyid Muhammad Al-Husaini Ash-Shirazi. As-Sayyid Muhammad Al-Husaini Shirazi, wato yayan As-Sayyid Sadiq Al-Husaini Shirazi, ɗa ne daga cikin ‘'ya'yan As-Sayyid Mahdi Shirazi, kuma da shi ne abin da ya faru da Imam Khomeini ya faru. Wannan shi ne tushen rigima Shirazanci. In ka ji ana cewa Shirazanci, to shi ne tushe, shi ne umda na wannan rikici ɗin. Wato da shi ne wannan rikicin ya faru, wannan rikicin ya ci gaba da ruruwa har izuwa bayan juyi, har izuwa rasuwar Imam Khomeini, har izuwa yau. Insha Allah, saboda kada abun ya tsawo, za mu taƙaita a nan, zan ɗora nan gaba insha Allah. Assalamu alaikum.